Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. A littafin wasa farin girki, ci gaban littafin Gidan Gandu. Da kyar cikin dauriya na ja jikina na shige nawa ɗakin. Ban ɗaki na shiga da sauri, na tare ruwan ɗumi mai zafi, na fara gasa kowace gaba ta jikina. Allah sarki, wannan kenan. Idan ba ku manta ba, a nan muka dakata, sai kuma ɗaura cikin littafi na 13. Na daɗe ina yi kafin na dawo na haye gadona, dan dama na yi sallar isha'i tun sanda muke aikin. Batun yin hadda kuwa wanda zan kai wa malaminmu babu zancenta, dan ba zan iya ba ko da na so yin hakan. Da haka ina nan kwance bacci ya fara ɗauka ta. Gashi na san zamana a cikin gidan ya kusa karewa, saboda gobe ne za a ɗaura auren Mufida da mijina, kuma ko na ki ko na so na san ban isa na yi kishi da ita ba. Dole ne na bar gidan nan na ba su waje su yi rayuwarsu, dan duk wanda ya ga kallon da Umar je yake yi wa Mufida ya san ita ce zaɓinsa kuma muradinsa. Can cikin dare wajen goshin asuba na ji hayaniya ta ki karewa a cikin gidan. Lalumar zani na na yi na dora akan rigar bacci na, na nufi ƙofar domin na ga me yake faruwa. Ni kadai ce kuwa a ɗakin Umar je baya nan, ya tafi wajen abokanansa a Sokoto. Ko yana nan ma dama ba za a neme shi a ɗakin ba, ba za a same shi a ɗakin ba, don mun daina haɗa ɗaki da shi tun wancan satin. A cewarsa shi ya gaji da haɗa jiki da nima. Amin, ya gaji da haɗa ɗaki da nima. Murɗa ƙofar na yi a hankali na fito zuwa falo. Hajiya Mai Roci a tsaye sai karkarwa jikinta yake yi. Ita ma Hajiya Zulai ɗin haka kafanta. Ganin Salma a zaune a gefen su ne, ɗaya gefen kuma Mufida ce da kawayenta a zaune. Matsawa ne gefen Salma tare da tsugunnawa na tambaye ta me yake faruwa cikin murya kasa kasa. Kallo na tayi kaman ba za ta ce komai ba, sai kuma ta ce, "Anti Samira, Umar je ne yayi hatsari a hanyarsa ta dawowa daga Sokoto ɗazu. Wai tafiyar dare suka ɗauko, sai babbar mota ta bi ta kansu. Shi ɗayan ya rasu, amma Umar je bai ji ciwo sosai ba ma, sai kunkuminsa da ya bugu. Yanzu haka an taho da shi asibitin garin nan, suna hanya." Jin maganar nake tana yawo a cikin dodon kunne na. Hatsari Umar je yayi hatsari? Mijina fa kenan. Saurin tashi ne daga tsugunnan da nake, ina ƙoƙarin saita numfashina da yake barazanar daina shiga cikin huhuna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai bakina yake furtawa babu adadi. Ganin zaman ma ba zai kai ni ba ne yasa na koma ɗakina da sauri, na ɗauko kayana na saka, sannan na ɗauko karamar wayata Nokia na dawo falon, sannan har na fara shiga mota domin tafiya asibitin saboda an iso da shi. Ni ma kama gidan baya na yi na mota na shiga da sauri. Ina ji Hajiya Mairo tana zagi na, amma ba ta ita nake ba a halin yanzu. Muna isa asibitin kowa ya fito daga motar, muka tafi ruhu har mamar Mufida da ita kanta Mufida da kuma wasu kawayenta. Wata nurses ce ta yi saurin tare mu tare da cewa ba zai yi mu shiga yanzu ba. Komawa muka yi wajen jira, duk da dukkanmu muka zauna. Baki na banda motsi wajen kiran sunan Allah ba abin da yake yi. Duk lokacin da muka haɗa ido da Hajiya Mairo sai ta watsar min harara. A raina nace, ke da ɗanki yake kwance a asibiti, ki yi ta kanki mana. Muna nan zaune har aka yi kiran sallar farko. Tashi ne na tambayi wata mai goge-goge inda zan sami ruwan alwala. Na yi sa'a kuwa ta bani ruwan. Ina jin Hajiya Mairo tana cewa dama ai munafurci ne yasa ta biyo mu dan ta ga me ya same shi ta dora a gaba, dangin tsiya kawai. Ina jin ta ban yi magana ba har na tada sallah. Na yi raka'atul fajr, sannan na ci gaba da addu'o'i da kuma nema wa Umar je lafiya. Har na idar da sallah likitan bai fito daga ɗakin ba, sai can wajen rana ta kusa fitowa kafin ya fito daga ɗakin. Dukkaninsu tashi suka yi domin nufar inda yake. Ni ma tashi ne daga kan ɗan kwalina na yi wajensa da sauri. Kallon mu yake kamar ba zai ce wani abu ba, sai kuma ya ce idan yana da mata to ta same ni a ofis ɗina, ina ita da matarsa. Eh likita, yana da mata, amma kuma akwai wacce za a ɗaura auren su yau, don haka ita ce za ta zo ta ji me yake faruwa. To shikenan, ita ma wacce zai aura din za ta iya zuwa ta ji me yake faruwa da shi, amma matar ta sama ta zo. Haka bayan da Hajiya Mairo za ta yi, na bi su a baya zuwa ofis ɗin likitan domin jin me yake faruwa. Lokacin da muka shiga a bakin ƙofa muka tsaya, amma ina jin duk abin da likitan yake cewa. To hakikanin gaskiya Hajiya, ɗanku bai samu rauni sosai ba a jikinsa, Amma ya samu wata matsala sakamakon buguwar da kunnensa ya yi. Don haka ya taɓa mazakutarsa, wanda ina mai baku haƙuri akan abin da za ku ji, amma gaskiya ba zai iya haifuwa ba a halin yanzu. To fa. Shiru ɗakin yayi, babu wanda ya ce wani abu jin abin da likita ya faɗa. Sai shine ya samu ƙwarin gwiwar ci gaba da cewa, sannan kuma ko da mun sallame shi zai iya samun wata guda kafin ya fara tafiya saboda yanayin buguwar da yayi. Wannan shine sakona a gare ku. Ina fatan kun kasance masu tawakkali da kuma karɓar kaddara a duk yanda ta zo muku. Dukkaninmu juyowa muka yi domin fitowa daga ofis ɗin. A bakin ƙofar muka haɗu da Alhaji Bala, shi ma dawowarsa kenan daga tafiyar da yayi, ya ji abin da ya faru. Rabewa yayi ta gefen mu ya shiga ofis ɗin zuwa wajen likitan. Mu kuwa hanyar ɗakin da Umar je yake muka nufa dukkaninmu. A kwance yake yana kallon sama, an saka mayafi irin na asibitin a kunkuminsa zuwa kasa. In baka ji abin da yake faruwa da shi ba, ba za ka ce bai da lafiya ba. Samun waje Hajiya Mairo ta yi ta zauna a kusa da shi tare da yi masa sannu cikin murya mai ɗauke da damuwa. Kallon Hajiya Zulai ta yi kafin ta ce, ina Hajiya Zulai, zancen ɗaurin auren nan sai dai a ɗaga sai ya warke ko? Wani ɗaga auren kike magana akai Hajiya Mairo? Kunnenki bai ji abin da yake damun ɗanki ba ne, amma duk da haka kike ƙoƙarin haɗa shi da ɗata ƴata? To wannan zancen babu shi kwata-kwata, dan ina ji ina gani ba zan haɗa ƴata da juya ba wanda ba zai haifu ba. Ita ma Mufida share hawayen da yake idanunta tayi kafin ta ce, gaskiya Umma, ni ba zan iya auren sa ba bayan ba shi da lafiya. Ko da na aure sa ma dole za a warware shi, bare Allah ya taimake ni ba a daura ba dama. Dan haka salin alin babu abin da ya hada. Baki Hajiya Mairo ta sake tare da cewa, Hajiya Zulai, kin san abin da kike faɗa kuwa ke da yarki? Kanmu a haɗe za mu haɗa wannan auren, amma dan kawai wani abu ya faru shine za ku watsar min kasa a ido? Kai ka ji Hajiya Mairo, dan Allah, banda kina so ki cutar da ƴata dan kin ga ba ƴarki bace naki, dan naki yarda shine laifina. Wannan ai san kai ne. Ina ganin fa yanda kike zaluntar ƴar wata dan kawai ta auren miki danki. Har Hajiya Mairo za ta ce wani abu, Alhaji Bala yayi saurin katse ta ta hanyar cewa, Hajiya Mairo, ya isa haka. Gaskiyar ta ne, abu ne na kowa yana da haƙi. Dan haka tunda ba za ta iya auren sa ba shikenan, kuma koda an yi auren ta ce ba za ta zauna da shi ba, dole a raba auren. Haka shari'a ta ce. Kuka Hajiya Mairo ta fara ganin abin yana neman fin karfinta. Babu wanda ya kula ni a cikin ɗakin sai lokacin da Alhaji Bala ya min magana. Dukkaninsu har da Hajiya Zulai da suke shirin fita daga ɗakin, kallon su ne ya dawo kaina. Ke ma kina da zaɓi Samira akan zama da Umar je. Kin dai ji mai likita ya ce kan cewa ba zai kara haifuwa ba. Shin zaki zauna da shi ko kuma kina neman takardarki a wajensa na sauwake miki? Sauran jijjiga kaina na yi tare da cewa zan zauna da shi Abba. Kowa kallo na yayi da mamaki har da Hajiya Mairo da take share majina. Magana Alhaji Bala ya sake yi a karo na biyu cikin dabarbarcewa, shin kin yarda da zaɓin da kika yi? Idan har kin amince ki zauna da shi, akwai sharaɗin. Bana son kuma wata maganar ta fito daga baya. Idan ma lokaci kike so a baki na tunani, duk za a baki, amma ki yi tunani. Bana buƙatar lokaci, na yi tunani. Dan dama hakan shine zaɓi na tun kafin hakan ta faru. Na yi wa zuciyata alkawarin ci gaba da zama da shi cikin kowane yanayi da kuma hali har ƙarshen rayuwata. Sai dai idan shine yayi ra'ayin sauwake min saboda ya gaji da zama da ni. To yanzu ma hakan ne, idan ya ga ba zai iya zama da ni ba, zai iya sauwake min. Kuma ina mai sake bashi haƙuri bisa hanyar da na bi na aure shi ba tare da yardarsa ba. Don haka duk abin da zai min ba zan ga laifinsa ba ko kaɗan, kuma zan ci gaba da zama da shi har ƙarshen rayuwata saboda ina son sa sosai har zuciyata. Haifuwa kuma dama Allah ne mai bawa mutum, kuma zai ɗauke a duk lokacin da ya ga dama. Don haka ba ni da matsala da rashin haifuwarsa a game da zamana da shi. Ina fatan Allah ya bashi lafiya, ya tashi kafaɗansa. Ina gama faɗar hakan na rushe da kuka wanda dama yake ci na kwana da kwanaki. Ganin abin zai min yawa ne yasa na bar ɗakin da sauri na yi waje domin na samu zuciyata ta yi sanyi, ko da kuwa ɗan kaɗan ne. Na daɗe a zaune a waje ina ta tunani, sai wajen azahar tukunnan na raɓa na shiga ɗakin. Babu kowa sai Hajiya Mairo ita da Yusra.
Shi kuma Umar je akan gadon, babu wanda yake cewa komai a cikin su. Ni ma daga sallama ban sake cewa komai ba. Na shige ban ɗakin kaman wata munafuka. Fitowa ne na shimfiɗa ɗan kwali na a gefen su, na tada sallah. Lokacin da na idar, na daɗe ina addu'o'i kafin na shafa, na koma gefe na zauna. Direba ne ya shigo ɗauke da kula a hannunsa. In ji Salma wai karɓa Hajiya Mai ta buɗe. Shinkafa ce da miya, sai kuma farfesun hanta a ɗaya kular na marar lafiya. Haɗa ido muka yi da ita, na yi saurin ɗauke nawa idon zuwa gefe. Zuba abincin a plate ta yi ta miƙa wa Yusra, sannan ta zuba farfesun a plate. Daga gani Umar je za ta bawa. Tashi ne da sauri na karɓi nasan daga hannunsa akan zan bashi. Zuciyata tana ɗarɗar dan ban yi tunanin za ta sake min plate ɗin ba, sai kuma na ga ta sake min plate ɗin abincin. Yusra ta ɗauka tare da cewa, "Umma, ina ga mu je waje mu ɗin ko?" Bata ce komai ba, amma kuma ta bi bayan Yusra suka bar mu mu kaɗai a ɗakin. Hannuna na kai a hankali na taimaka masa ya tashi kaɗan kafin na saka masa filo a bayan kansa. Nishi yayi irin na mai jinya idan ya motsa inda yake masa ciwo. Sannu na fara jera masa, har ban san iya yawan yanda na faɗa ba. Kallo na yake kamar mai san cewa wani abu, sai kuma yayi shiru. Abincin na ɗiba kaɗan a cokali na fara basa. Da haka har ya ci da ɗan yawa kafin ya matsar da kansa. Ruwa na ɗebo haɗi da maganin da zai sha a lokacin na bashi. Sai da na ga ya sha tukunnan na juya domin barin wajen gadon nasa. Kamo hannuna na ji yayi tare da jawo ni zuwa kusa da shi. "Samira." "Na'am, akwai abin da kake buƙata ne?" A hankali, "A'a, hankalinki kawai nake buƙata ki bani." Juyawa na yi muna kallon juna, idona har ya kawo hawaye. "Me yasa kika amince da zama da ni duk da kin san abin da ya same ni? Kai ma me yasa ka ci gaba da zama da ni duk da ka san cewa cutar da kai na yi ta hanyar aurenka a da ba da yardarka ba? Saboda ina jiran wani lokaci da zan sallame ki, amma kafin sannan sai na hukunta ki a game da abin da kika yi min. Ni kuma na amince da zama da kai ne saboda ina son ka, sannan na yi alkawarin zan zauna da kai a duk halin da kake ciki, domin kai ne mutumin da a dalilinsa na san wace irin rayuwa nake ciki, kuma har na fito daga duhu na gane gaskiya. Bambancin mu da ke kenan, Samira. Ke mace ce da duk wanda ya gani yanda kike to yayi dace. Ina roƙon da ki yafe min abin da na yi miki, sannan ki bani damar faranta miki idan har na samu ikon hakan. Ni ma ina roƙon ka ka yafe min, sannan kuma ka bani damar shiga zuciyarka da gaske da amana, ba da guru ko laya ba. Ina farin cikin karɓar ki cikin zuciyata, Samira. Daga wannan ranar ina fatan Allah ya ba mu zaman lafiya mai ɗorewa." Murmushi ne shi ma ya mayar min da kwatankwacin sa. Daga haka muka fara hira muna dariya kaman ba jinya yake ba. Satin mu guda aka sallamo mu daga asibiti, sai dai an haɗo mu da wheelchair saboda har yanzu baya tafiya da kansa sosai. Allah sarki, wannan kenan Samima a madubin gani. Kwana na ɗaya a asibitin Dr. Maryam ta sallame ni, sai dai har na tafi gidan ban san me yake damuna ba, kuma ban tambaye Samir akan hakan ba, dan na san zancen gizo baya wuce na koki. Ba zai wuce shedanu ba ne suka yi min hukunci saboda ina shirin ƙetare iyakarsu. Kwana ɗaya kenan da zamana a wajen, amma har cikin zuciyata bana son barin wajen saboda Dr. Maryam, domin wani abu na ji yana tsargar min cikin jikina fiye da yadda nake ji a game da Hajiya Fatima. Haka ba dan na so ba na bi Samir muka tafi. Dama ni ma ina da aikin da zan yi a office ɗina. Washe gari tun da safe na shirya na bar gidan, don kwata-kwata bana son wani abu ya haɗa ni da mutanen gidan saboda barazanar cutar da su da aka min a kowane lokaci idan na kusance su. Ina dawowa na samu Dr. Maryam a falon suna magana da Salima, sai shagwaba take mata. Har zan wuce sai kuma na ji zuciyata ta kasa aminta da hakan. Dawowa na yi zuwa cikin falon na zauna a kujerar da take facing ɗinta. "Ina wuni, doctor, ya aiki?" Murmushin nan ta imin wanda yake saka ni sukuni kafin ta ce, "Lafiya kalau, amma ban san sunanki ba. Gashi ni nan fa duba ki na zo yi na gaya jikin naki. Amma Salima take ce min kin fita aiki." Sun koyar da kaina na yi kafin na ce, "Sunana Samima." Jin ta yi shiru ne yasa na ɗago kaina dan ganin lafiya, amma sai na ga tana ta maimaita sunan a bakinta kamar mai son tuna wani abu. "Ayya, to ya jikin naki? Da fatan da sauƙi ko? Amma ɗakin dan huta a gida na kwana 2 ne Kafin ki fara yin wani abu mai buƙatar motsa jiki sosai. A'a, babu komai, na ji sauƙi sosai ai, babu matsala. To shikenan, haka ake so. Ni bari na tafi gida, dama na tashi a aikin, sai dai ina saka ran ganin ziyararki zuwa wajena, kin ji? Daga mata kai ne ina murmushi, dan har ga Allah ina son na zauna da matar. Ban san me yasa ba da za ta tafi. Har waje muka raka ta ni da Salima, tana kara tuna min na kawo mata ziyara. Motar ta tana kulewa a wajen Salima ta ja tsaki tare da cewa, aikin banza, mutum yayi ta kalan dangi. An mallake mun uwa, kanwar mahaifiyar tawa ma so ake a mallake ta. Ke Salima, ya ishe ki haka, idan ba so kike ki sake cin na jaki ba. Dan wallahi rashin mutuncinki ya fara isata. Ki bar ni na ji da halin da nake ciki ma ya ishe ni. Saurin wucewa ɗakin ta tayi tana magana, dan bata yi shiru ba, duk da tsoro ne kwanci akan fuskarta. Ina shiga ɗaki na cire kayana, na yi wanka kafin na fito domin neman abin da zan saka a cikina. Ji na yi an rungumo ni ta baya, ina dubawa na ga Faruk ne. "I miss you, Umma. Ya jikinki? Daddy ne ya ce baki da lafiya, da na tashi da safe ina neman ki zan tafi makaranta. Yau ma kuma Daddy ya ce kar na dame ki, kina bacci." Bani da lafiya amma na ji sauƙi. Ni ma ina kewar ka, Faruk. Murmushi ya sake na jin daɗi jin nace ina kewar sa nima. Kicin din muka shiga tare, yana ta mun surutu duk da ban kula shi ba, amma ina sauraron sa kuma na yi kewarsa sosai yini ɗaya kawai. Tare muka ci abinci kamar yadda muka saba, kana muka ci gaba da kallo. Bayan isha'i ina zaune, Faruk kuma yayi bacci a gefe na, sai ga Samir ya turo ƙofar ya shigo. Zama yayi a drawer da ke gefe na ta gadan kafin ya ce cikin murya mai ɗan kauri, "Ya jikin naki, Samima?" "Da sauƙi sosai." "A masha Allah. Abin da yake damun ki yana damuna, kasancewar ban san menene ba. Ita kanta Dr. Maryam ta ce min bata san me yake damun ki ba. Ina son ki sosai, shi yasa na kasa kauda maganar a cikin raina. Kai haƙuri." "Ba zancen haƙuri ba ne, saboda ba abin da kika yi min. Kuma a yanda nake gani wani abu ne yake damun ki wanda ba za ki iya faɗa ba, kuma hakan yana damun ki sosai. Ni kuma insha Allahu sai na gano ko menene." Saurin kallon sa ne jin lafazin da ya fito daga bakin sa. Shi ma kallon nawa yake kafin ya tashi ya bar ɗakin. Hannuna na miƙa da niyyar kiransa, sai kuma na fasa yin hakan, domin maganar tawa ba abin da za ta rage tunda yayi wannan kudirin a ransa. Da tunanin hakan na gama aikin da nake yi na kwanta. Yau na yi sa'a mutanen nawa ba su zo magana da ni ba, amma kuma wani abin da shi ma tashin hankali ne ya bayyano a daren. Muryar wasu mutane da ba ta 'yan gidan bace ta doki dodon kunne na da tsakar daren. Saurin tashi ne na nufi hanyar fita daga ɗakin. Ina buɗe ƙofar na ji wani abu a kaina dim. Riƙe wajen na yi ina kallon mai aikata hakan. Kafin na yi yunkuri na ji wani ya fusgo gashi na zuwa cikin falon. Ɗayan ne ya fito da Faruk a hannunsa sai kuka yake. Raina ne ya ɓaci ganin yaro bai musu komai ba amma suka yi masa wannan rukun. Gefe na na kalla inda suka yi wa Samir duka, jikinsa yana zubar da jini, amma hakan bai sa ya kwanta ba. Salima kuwa sai kuka take ta rungume Zura a kirjinta. Kallon su ne cikin ɓacin rai nace, "Me kuke buƙata kuka yi mana irin wannan dukan?" "Ha ha ha, lalle baki da kunya, har zaki tambaye me muke buƙata? To matsayinsa muke son ya rasa ta hanyar kawar da shi daga duniyar nan, sai mu samu biyan buƙata." Wanda yake riƙe da Faruku ne ya wanka masa mari saboda ya dame su da kuka. Saurin tashi ne na fisge daga wanda ya riƙe min gashi na, na ɗaga shi na buga shi akan tiles ɗin, sai da kansa ya tsage jini ne. Jini na ne nake jin yana kara gudu a cikin jikina, da alamun ƙarfi na ma yafi na da. Kama wuyan wanda ya riƙe Faruk ɗin na yi na ɗaga shi sama ina kallon cikin idanunsa. Jikinsa ne ya fara karkarwa, ga dukkanin alamu ya kalli abin da yake cikin ƙwayar idona. Jifar da shi ne da ƙarfi a kasa, ko motsi bai yi ba ya suma. Wanda yake bayan Salima ne ya kwaɗa mata bindigar da ke hannunsa. Da ya ga ina nufo inda yake, riƙo wuyansa na yi ina magana cikin ɓacin rai da muryar da ta sha bamban da tawa. "Mai ta aikata maka ka cutar da ita? Me yasa kuka kasance masu cutarwa iye?" Matse magogoransa na yi da ƙarfi sai da na ga ya daina motsi kafin na jefar da shi. Idona ne ya sauka akan wanda yake riƙe da Samir, da alama kuma shine shugaban su. Tunkarar inda yake na yi duk da saitani da bindiga da yayi Alamar kar na karaso, hakan bai yi tasiri a zuciyata ba, don a lokacin kallonsa nake a matsayin wanda zai hallaka masoyina, kuma zan iya yin komai domin cetarsa, sai dai idan na gaza. Mai da bindigar yayi kan wuyan Samir ɗin, ganin ni ban damu da nawa rayuwar ba. Ya kuwa yi sa'a, domin tsayawa na yi cak ina kallonsa da jajayen idanuna. Ko da ka kashe shi, ba za ka fita a gidan nan da numfashinka ba, don haka ka miƙa wuya tun ina cikin yanayin yi maka afuwa. Daga gani gargaɗi na bai shiga cikin kunnuwansa ba, sai ma ƙoƙarin saita bindigar da yayi a wuyan Samir ɗin. Karar bindiga ce ta amsa kuwa a ɗakin tas. Allah sarki, wannan kenan. To wa aka harba kuma? Karan bindiga kuma? Duka duka zan dakata a nan, sai mu haɗu da ku kawai a littafi na gaba don jin yadda.